Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ni ne naku Homie Technology. So ‘yan uwa da abokan arziki, barkanmu da yau, barkanmu da sake dawowa wannan rana mai albarka, wato ta Juma'a. To Allah da ikon shi, sakamakon dai azumi na ta matso mu. Ba zai wuce ƙila ko kwana 2 ba haka insha Allah, ko 3 dai. So amma shi sanya na ɗan yi tunani na kawo wani application mai matuƙar amfani. So ‘yan uwa da abokan arziki, ku sani cewa fa wannan azumi da yake, ko kuma in ce wannan wata mai albarka da yake ta kusanto mu, wani lokaci ne da Allah yake kawo mana na duk shekara, sai mai yawancin rai yake gani, ko ba gaskiya ba. So da Allah da Annabi a taimaka, duk wani abu wanda bai dace ba, ba wa'azi nake muku ba fa, eh, ƙaruwanku ne. So duk wani abu wanda mutum ya kasance na yi da wayansa wanda bai dace ba, ya rage ko kuma in ce ya ɗan daina. In ya so ba zai iya daina gaba ɗaya ba, to ya aje, idan Allah ya sanya watan ya wuce sai ya ci gaba. So a taƙaice dai, kafin na cika ku da surutu kuma kafin mu ci gaba, da Allah idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel tamu mai albarka, muna buƙatar da Allah da ka danna mana alamar subscribe, kuma ka danna mana like, kai mana share, sannan ka yi comment. So a taƙaice dai subscribe shine wanda zai baka dama duk lokacin da Allah ya sa maka ɗora bidiyo zaka YouTube za su sanar da kai shi, kuma liking dai shine wanda yake ƙara wa bidiyon ma'ana, wato cewan bidiyon ana son shi sosai. Shi kuma comment da kuke gani dai shine wanda zaka iya yin gyara ko kuma ka iya yin tambaya ko ka iya yi mana wani fatan alkhairi, amma banda cin mutunci. So shi kuma share da kuke gani da ake cewa ku yi share, kamar idan ka yi share shine wanda zai kai ka a duk wani social media da zaka iya tura wa wasu abokinka, umma a Facebook ne ko a WhatsApp haka. So in ka tura masu shine wanda kamar wanda ba su san da shi, shine za su iya gani har su ma su rinƙa bibiyan mu. Shine amfanin share. So ‘yan uwa da abokan arziki, wato wannan app ɗin da wani app ne mai matuƙar amfani na kawo muku gaskiya. So kuma idan har kuka biyo ni a hankula a hankula, insha Allahu zan muku bayani a kansa dalla dalla. Na farko dai abin da ake buƙata, ana so ka je Play Store, sai ka yi searching ɗin app ɗin kamar haka, bara ku ga. Sai ka rubuta Muslim, ku gafarce ni, sai ka rubuta, wato, sai ka rubuta, to kun ga kalmar ma tana neman ta gagare ni. Muslim Pro, gashi nan ya fito. Gane idan ka buɗe za ka gan su, ga su nan dai makamantansu. So shi Muslim Pro gashi nan, dama na yi already dai na yi riga na yi wannan ɗinsa. So gashi nan sunansa, wato Muslim Pro Ramadan ko? Yauwa, Muslim Pro Ramadan Quran. Kun gan shi? So kun ga mutum miliyan 50 da wani abu da suka yi wannan ɗin shi, wanda suka yi rating ɗin shi, kuma ga dai number shi, ga wanda suka yi review ɗinsa. Kun gan shi? 1 million suka yi wannan wato review ɗinsa. To tunda mun riga mun ɗauko shi, bara za mu iya buɗe shi ta nan. Ku kula. Masha Allah. So sign up with the Muslim Pro. Assalamu alaikum. Join the largest global Muslim community to access a full range of features and the first to get latest update. So kun ji abin da suka ce. Sai ka zo nan kai wajen inda aka rubuta agree ɗin, ga wani ɗan box nan, sai ka wannan ɗin shi. So in ya so suka ce za ka iya sign up da wannan Google account. Idan kamar misalin kana da Google account, za ka iya sign up da shi. Kun gane? Idan ko baka buƙata ma dai, so ku kula, za ka iya yin skip. Assalamu alaikum. Kun ga dai abin da gashi nan. The app need your location, calculate accurate prayer times. Wai abin da yake magana a nan, app ɗin yana so, yana buƙatan location ɗinka saboda yanayin lokacin sallah ainihin wato ƙasar da kake da kuma, kamar misali ni yanzu ina nan kudu, kin ga lokutan sallar mu da na arewa gaskiya da ɗan bambanci kaɗan, ko ba gaskiya ba. Gane? Sai ka zo ka yi skip. So masha Allah. So in ya so za ka iya zuwa nan sai ka buɗe. Ok, ya a buɗe ma yake ma. So kun gani, ina ga akwai ɗan wasu abubuwa na kuɗi wanda za ku riƙa iya amfani da shi gaskiya. Gashi nan aka ce monthly fee for the first 7 day, ina ga 500 ne wanda za ku iya biya in za ku yi amfani da shi.
Annual fee for first 7 day gashi nan. So masha Allah, tap to restore. Bara mu yi kawai amfani da free trial mu gani me zai bamu. Ina ga dai dole dai sai ka sa a Google account ɗin nan gaskiya. Bara mu zaɓi wani Google account namu mu ga. Bara mu sa wannan. Mu ga me zai ba da. Don't have an account yet. Login with. Ku gafarce ni na sanya wannan amma kuma na ga already have an account. A'a, la ilahi. So email password confirmation. A'a. Receive Muslim port R. I want to receive Muslim password latest update. Ku gafarce ni, ni sun nuna min suna yi login ɗin nan kuma ni ban buƙata. Ku gafarce ni. Ku yi haƙuri. Duk suna kai ni wani guri ne wanda za wannan irin premiere ne wanda za ku yi amfani da premiere, so kuma ni bana buƙata. Amma ku gafarce mu. Ku ɗan ji na shiru. Masha Allah. To yanzu kun gan shi dai. Kun ga wato yadda ainihin app ɗin yake. Fuskan shi kenan, wato interface, kun gane? So ga wasu abubuwa nan guda nawa. Kun ga ga sunan garin da muke nan, Ijebu Ode, wato nan jihar Ogun State ne. So ga nan story, tracker, tasbih, dua. So nan tarihi ne kenan. Wannan kuma tracker ɗin ban yi wannan ɗinsa ba, za mu je shige shi ɗaya bayan ɗaya. Ga tasbih, ɓangaren carbi, ga addu'o'i haka. So ga kuma wasu surori haka na cikin Alqur'ani da dai sauransu. Masha Allah. To yanzu today kun ga muna yau. Kun ga lokacin prayer, bara mu fara shiga ta ƙasa nan. Kun ga Friday ga shi nan. So ku kula da wani al'amari a nan gurin. Yanzu kun ga mun riga mun shiga. To wannan shine ainihin wato lokuta na sallah ina ga da suke wannan. Lokutan sallah da suke a nan dai, nan yankin da nake. Kun gane? Ga shi. Ga irin misali lokacin yin sallah na wannan kenan, na safiya asuba kenan. Ga kuma sunrise kamar lokacin da rana take fitowa 6:40 da wani abu. Duk dai kun ga list ɗinsa, sai mu shigo nan wato ƙibla. A no Quran. In muka shigo nan Quran, kun gan shi? Nan inda za ka karanta duk wani sura ne tun daga Baƙara zuwa Nas. Kun gani? So start now, za ka iya ga start now. Kun gani? Only from my own kata. So bara mu koma ba, za ka iya taɓa ina ga kowace sura. Kun gan shi? Idan misalin kana so za ka ji shi a matsayin audio ne, to ga shi. Bara ku ɗan jira ɗan yi load muga. Ku gafarce ni. Ko yana da matsalar network ne. Alright, just mu bar shi haka. Yanzu dai gashi in ma dai za ka karanta kawai irin za ka karanta da kanka, gashi nan gurin. Kun gane? So kawai ku bar shi. To in za ka karanta da kanka gashi nan, Bismillahirrahmanirrahim. Wannan alhamdulillah ce Rabbil alamin arrahmanir rahim. Kun gan shi? Kun gan shi? So in ka gama, in a ce ta sama za ka fara karantawa kenan. Kun ga wannan ga okay na okay surar da muka wannan ce nan. Za mu gani ina ne? Masha Allah. So kun ga wato in za ka fara karatun ka na sama, ta sama kenan. Nan in ka gama karanta alhamdulillah sai ka zo kuma wato shi ake cewa daga Baƙara zuwa Nas, ga alif lam mim, kun ganta? Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kun gani? So Wannan duk dai suran da kake buƙata za ka karanta, kun gan su nan, duk wadda kaga ka iya ta sosai. So ta wannan hanya za ka zo ka bi su ɗaya bayan ɗaya. Kuma ta ƙasa za ka faro, gashi irin ta wajen su Nasi haka, tun daga Nasi, ga Nasi nan, ga Falaki, ga Ƙulhuwallahu, duk dai ga su, kun gane? Kun gan su? Masha Allah. So ga kuma wato ƙibla. Abin da ake nufi da ƙibla kamar a ce gabas kenan ko? Kun gane? Bara na wannan muga. Ku yi haƙuri, ana yin getting ɗin my location. Alhamdulillah. Masha Allah. So kun ga har ya nuna wato ainihin ga inda ainihin ku kula, ga wani green nan, ga wani green nan inda ya taho haka. Ga green ɗin inda ya taho, ya taho, ya taho zuwa ƙibla, wato Ka'aba, ga ta nan can tsallaken ruwan nan. Wannan ruwan wanda ake cewa Red Sea. Yauwa, kun gan shi? Wannan ruwan wanda tsakanin Sudan da Makka kenan. Wannan ga wani abu ne mai kaman kalan omo, shine Red Sea. Wani ruwa ne nan tsakanin Sudan da Makka, shine wanda ake cewa Red Sea, jan kogi. So ni ga ainihin inda nake nan ma bakin ruwa ne, Lagos kenan. Kun gane? So ga ainihin ƙibla ɗin nan da inda take wannan ɗin nan. To sai kuma menene? Ga more nan. Yauwa. So kun ga nan wasu abubuwa ne da suke cikin app ɗin a taƙaice. Ka gani? So menene wanda muke so za mu wannan? To ga su, ga Khatam Inspiration, Tracker, Community, Halal, Mosque and Hajj and Umrah, Hajj Journey. Wannan premium ne, wannan mai kwaɗon nan shi ina sai an biya kuɗi. Ga calendar, greeting message, du'a, ga shahada, zakat, names of Allah. Kun gane 99 ɗin nan ko? Ga Makka, ga tasbih. So bara mu shiga wannan tasbih ɗin. Shi wannan amfanin wannan tasbih ɗin, kamar misalin ka gama wani abu ne haka ko baka da carbin da za ka riƙa ja, kun gane? Sai ka rinƙa taɓa shi. Misali a ce za ka fara yin wani koma wani kalar tasbih ne, misali subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kun gane kan wannan ƴaƴan carbin shi za ka riƙa taɓawa. Shi za ka riƙa taɓawa. Subhanallah, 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 walhamdulillah, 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 wala ilaha illallah, wala ilaha illallah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Kun gane? So shine ta hanyar haka za ka bi, za ka yi amfani da wannan carbi ɗin. Kamar misalin baka da carbi kuma ka gama wasu abubuwa kamar nafila haka ko na makamancin haka. Idan baka buƙatan ƙaran, kamar misalin da daddare ne, sai ka taɓa wannan. Kun gane? Zai na yin vibrate. In baka buƙatar vibrate ɗin, kai za ka ƙara taɓa shi, wannan ƙararrawan zai yi cancel kawai, za ka ci gaba da yi, ba wanda zai ji ƙaran ko vibrating ɗin kawai. Kun gane? Duk da ka taɓa kan carbin zai riƙa tafiya, shine kuma zai riƙa ƙirga maka iya adadin abin da kai. Wannan kenan ga Makka. So ku kula da yanzu mun shiga Makka live stream. Yanzu abin da yake faruwa ne a ainihin Makka kenan a halin yanzu. Kun gane? So kawai sai ka danna alamar play ɗin nan. Kun gani?
هما منكبابا.
So kun Live stream kamar abin da yake faruwa a halin yanzu.
رواه البخاري.
Kun gane? So shi
عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا نساء المسلمات، لا تحقرن جارة
Kun gane? Idan Kun gane? So bara mu fita, sai kuma ga wannan sunayen Allah ɗin nan ne guda 101. Ga su nan tun daga Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar. Duk dai kun gan su nan gurin, ga su ga fassarar su da Turanci. Kun gane? Kun ga Ar-Rahman ko? Kun gan shi nan gurin. To ga fassarar shi nan da wannan da Turanci. Kun gan shi ai ko? Masha Allah, ga background picture, kamar misali irin wasu wannan da kake buƙata, irin hoton da zaka sanya a wajen background ɗin wannan addu'o'in. So mu fita, bara mu koma baya. Ga irin ɓangaren zakka, kun ganta? Tunda mu muna Najeriya, kun ga an sanya mana irin alaman duk dai gashi nan duk abin da kake yi. Idan na farko kuɗi ne, gold ne, silver, investment, properties, business and other, kun gane, culture, duk dai gasu nan. So bara mu, oh sorry, bara mu back, save, bara mu back. Alright, sai kuma wannan shahada, wannan shahada za mu ga shi kuma ɓangaren menene? Shahada la ilaha illallah. So in aka ce shahada, kusan yawancin kowane musulmi dai ya san me ake nufi da shahada. Shahada tana magana akan kalmar ta shahada ta la ilaha illallah. So kun dai ganta, ga shi nan da Larabci ne amma da kalmomin boko aka rubuta, amma kuma ga fassara. Ka gane? So bara mu baya.
Ga duk da ƙasa na faro, ga addu'a. Ma'ana wannan addu'a ɗin ita ce, ma'ana addu'o'i ne. Kun gane? Aka ce alls, aka ce na 132 chapter, ma'ana akwai chapter 132. So kun ga wannan mai alaman wannan na morning and evening, addu'a ne na safiya da kuma na wannan morning and evening, na yamma. Ga home family, kun ga nan kuma ɓangaren abin da ya shafi ahali na gida. Kun gane home family? So when wearing a garment, kamar misali nan addu'o'i ne wanda in za ka sanya wani sutura haka, za ka sanya wani kaya ko wani abu duk dai gashi nan dai haka. Gashi nan za ka yi da Larabci, ga kuma idan ba ka iya karanta Larabci ba, gashi nan da baƙaƙen boko. Bayan nan kuma again ga fassararsa. So a gaskiya fa wannan app ɗin yana da matuƙar amfani sosai. Kun ga wannan ta farko ana nufin when wearing a garment, kamar lokacin da ka sanya irin babbar riga ko wani makamancin haka. Wearing a new garment, nan ma misali kana da ita already amma za ka cire kuma ko wani yayi datti kana so ka canja ta, sai ka sanya, sai ka yi wani addu'a. In kuma za ka sanya sabon wani kaya haka, shine aka ce to someone wearing a new garment, kamar in misalin wani yayi sabon ɗinki kana so ka mai ɗan addu'a na fatan alkhairi, shine number four. Before undressing, kafin ka sanya ma kayan ga addu'a. Kai jama'a, musulunci fa yayi fa. Before entering toilet, kafin ka shiga banɗaki. After leaving toilet, bayan ka bar banɗaki. After leaving the home, lokacin da za ka misali kamar bar gida. When entering the home, lokacin za ka shigo gida, duk dai gashi nan. Kun gane? Yauwa, so duk dai kun gansu nan, ga na tafiya, ɓangaren tafiya, ga lokacin cin abinci, ga joy and distress, kun gane? Ga praise Allah, lokaci kamar irin godiya da za ka riƙa yi wa Allah haka, ko ka ji wani abu na jin daɗi, alhamdulillah, Allah na gode ma, masha Allah, kun gane? Duk da irin su. Ga su Hajj and Umara, ga nature, ga sickness, ɓangaren sickness and death, ma'ana rashin lafiya da kuma mutuwa, kun gane? Ga duk dai gashi na abubuwa ne dai wanda alhamdulillah wannan abun gaskiya masha Allah yana app ɗin yana da matuƙar amfani. So ga kuma irin saƙuna na wannan saƙo haka irin namu na misali. Kun ga na farko nan, bari mu ga me yake cewa. Wannan farko nan mu ga me yake cewa. Assalamu alaikum. Masha Allah. So kun ga wannan irin farko kenan, shi kuma masha Allah. Duk dai yawa assalamu alaikum peace be upon you. Sallama, abin da ya shafi greeting message, misali kaman ka zo gurin mutum a tunda matsayin ka na musulmi da musulmi dole ka mai sallama. To ga shi ku kula, sai ka zaɓi hoton da kake so. Assalamu alaikum, ga fassarar yana nan guri nan haka. Bari mu koma baya. Kun ga shi nan, the peace be upon you, right? So wannan kuma kul, mu ga, bari mu ga, ku yi haƙuri da rubutun irin kullu kullu am wa antum bi khairi, masha Allah. So za mu ga menene yake wannan. So ku yi haƙuri, yanayin Larabcin ne za ku gan shi sai wannan ni kaina yanayin rubutun Larabcin sai an kula nake ganin shi gaskiya. Ba kamar na can wajen karatun Ƙur'ani nan ba, na gan shi wani kala ne wannan ɗin. Anyway, so gashi nan dai in baka iya ba gashi nan daidai ko ne ga fassara kuma gashi nan. Ramadan Kareem, in baka iya karanta Larabcin ba, barakat, baraka, baraka Allahu fik, barak Allahu fik, insha Allah, duk dai gasu nan. So ga Hajj and Umara. So kun ga wannan Hajj and Umara ɗin za mu ga me suke magana kai. Nan ma wani bayani ne akan Hajj and Umara, kun gane? So ga bayanan su yanda ake yin su. Kun ga bayanan su nan gurin, ga su nan. Ga su ina sa ran da Turanci ne aka ce Hajj and apartment is located Hajj and so kun gan shi? You want to leave this page, sai ka ce yes. Bara mu koma baya. Ga ɓangaren, bara mu shiga halal ɗin nan muga. In aka ce halal, mu da Hausa muke cewa halak kenan ko? Yauwa. Bara ya gama loading muga, ku gafarce min. Network ɗin nawa yana ɗan ban matsala. Halal place, ma'ana wai wasu gurare buɗe mana kaman wasu gurare. No halal restaurant were found around your current location. Ma'ana okay, masha Allah, abin da suke magana kai kamar irin wasu gurare wanda a Makka ko ƙasashen nan na ƙasar waje suna irin su wanda aka ce halak ne kai a matsayin ka musulmi ka je wannan. So yanzu mun shiga gurin sai suka yi searching saboda suna da location ɗinmu, suka ce babu wani, kamar misali a ce halal restaurant were found around your location, kamar misali babu wani Wani location, wani guri haka na cin abinci wanda aka kasance halak ne a yanayin da nake, kun gane? So abin da ake nufi again a nan again, kamar misalin kun san akwai guraren cin abinci, za ga wasu guraren akwai irin abinci nan da suke yi wanda gaskiya bai kamata a ce musulmi ya ci ba. So kun gane, ga kuma kalanda na musulunci, kun dai gan shi? Kun ga wannan shine kalanda wato na musulunci. Kun gan shi? So bara mu koma baya. Mu ga masallacin nan me zai ba mu. Gafarce ni ɗan gama search muga. Gafarce mu, yana ɗan tayin searching ne. Oh, masha Allah. Wani abin da yake magana a kai, idan kamar unguwan da kake akwai masallatai kusa da kai, da zaran masallatan an riga an ɗora su a map, so gaskiya insha Allah zai searching ɗinsu kusa da inda kake so. Ka gani? Kun ga Central Mosque wannan, ga wannan Central Mosque na wannan ƙarshen nan shine zamu ga. Okay. Alright, wannan Central Mosque ɗin shine ainihin inda nake yin kasuwanci. Shi kuma wannan Ijebu Motion Central Mosque, su kuma wannan suna nesa daga, amma duk dai a garin da nake suke. Kun gane? So kamar wasu manyan masallatai ne wanda nake suke a garin da nake. So ga Journey, bara mu je Journey ɗin nan, Hajj Journey. Kun ga wasu gurare ne ina sa ran kamar in ka je inda za ka iya zuwa ka yi kaɗan yi wasu ziyarori haka da sauransu. Kun gan su nan guri nan? So a taƙaice gaskiya 'yan uwa, wannan app ɗin yana da matuƙar amfani sosai gaskiya. Kun gan su? Allahu akbar. Ku duba wasu gurare wanda za ka ji ana ba mu labari. Bara mu koma baya. Na Abar Ali na nan, to ku yi haƙuri, Larabci ne bana wannan, amma dai gashin Miqat is a point where Hajj starting at there are five point where pilgrim can take ihram. Dhul Hulayfa serves as a miqat for pilgrim traveling from Medina. So in dai kun zo dai duk ga bayani kowane guri da kuke ganin shi. Ina sa ran wasu za su na jin labarin shi. To yau dai gashi za ka na ganin guraren da sauransu. Kamar inda in ka je, Allah sa ka je Makka, za ka iya ziyartar wannan guraren. Kun gan su? Yauwa, kun gan su? Masha Allah. Duk wasu gurare ne inda za ka je za ka iya yin ziyara idan har Allah ya sa kana da rabon zuwa Makka. Bara mu shiga track ɗin nan mu ga me yake magana akai. Personal track. So wannan ɓangaren prayer fasting. So bara mu fita daga nan. Sai mu ga menene? What is inspiration ɗin, bara mu ga. Oh, wannan inspiration, to kun dai gan shi, wani kamar a ce irin quick haka ko kuma wani abu kace when we are hurting, no one is near to us than Allah face. Oh, irin bayanai ne haka wanda za ka gani Turawa za ka ga suna yin su, kamar misali a ce kamar irin wasu kalamai masu daɗi haka. Kun gane? So irin su ne wa'annan. Su ne nan ga su, sai ka iya ɗauka sai ka tura kamar a WhatsApp ka riƙa yin share ɗinsu. Kun gane? Gashi. Kun gane? In kana buƙata sai ka yi haka, sai ka yi share ɗinsa zuwa WhatsApp ɗinka ko wani abu makamancin haka. So shi ɗin ne dai. Irin namu na musulunci kenan. Kaga in ka je ma in ka yi searching a browser ɗinka za ka gani akwai wasu abubuwa makamantan haka na Turanci. To shi ne wannan namu abin da ya shafi wato namu. So sai kuma ba mu shiga community ba. Amma ga prayer request. Let's make dua for our Muslim brothers and sisters around the world who are devastated by forest fire and duk dai gashi nan. So alhamdulillah, kai 'yan uwa, wallahi wannan app ɗin yana da matuƙar amfani gaskiya. So da Allah da Annabi ku dage ku yi download ɗinsa, saboda in kun karanta fa ƙaruwanku ne, ƙaruwanmu ne gaba ɗaya. So gaskiya yana da matuƙar amfani wannan app ɗin. Bara mu koma baya mu ga. Yana da, saboda wannan lokaci ne wanda gaskiya inda so samu ne bai kamata a ce rana ta zo ta wuce haka saɓa ma Allah ba. Jama'a, azumi fa ba ƙaramin al'amari ba ne fa. Ko ba gaskiya ba ne? Bai kamata a ce rana ta zo ta wuce a ce ka saɓa ma Allah a cikin wannan ranan ba, a cikin watan azumi. Kun gane? So abin da nake so in faɗa kenan. Don haka yana da kyau a ce dukkan kowace rana idan Allah ya kawo ka, Wannan ranar har azumin nan, Allah kawo ƙarshen azumin nan, a ce kowane lokaci kana yin cikin ibada ne. Hatta da kallon ka, maganan ka, tunanin ka da sauran wasu abubuwa. Ita kanta wayan da kuke gani, ko wani app ɗin ma kaɗai ka ɗauko kana yin wasu abubuwa a ciki, hatta da karatun Ƙur'anin nan ko tasbih ko wani abu makamancin haka. Shi ina ga gaskiya duk a cikin shi ba wani abu wanda za a ce ya saɓa ma shari'ar Musulunci, ko ba gaskiya ba? So wannan shine. Don haka bara mu koma baya mu ga, bara mu koma can ƙarshe. Ok, ai duk mun riga ga kuma story ma, ai ina ga ba ma mu shiga story ba. So did you know Al-Zahrawi 993 6? To mu ga menene magana. Ok, Iraq. Ok, wannan story na wasu, bari dai ya gama mu gani ko talla ne nan. Ina zuwa nan, story ne kuma na shiga na ga yana ban wasu abubuwa. Oh, ko chapter ne, bara mu canza mu ga. Anyway, so a taƙaice dai wannan shine app ɗin. Kun ga shi yanda yake. Yana da abubuwa masu matuƙar amfani gaskiya sosai app ɗin nan. So da Allah ku dage ku yi download ɗinsa. Kuma in sha Allah, in Allah sa ban manta ba, zan ɗora shi a cikin group. Duk wanda yake buƙata dai zan turo shi sai ya yi install a wayansa domin ya amfana, mu amfana da shi gaba ɗaya. Daga naku Homi Technology, ku huta lafiya.